غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da sarautansa ya sake kawo mu a wannan zawiya mai albarka, inda muke tunasar da kawunanmu abinda zai amfani rayuwarmu na duniya da lahira. Mun biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta, shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, a yau kuma kamar kullum yau Talata, 15 ga watan nan na Muharram, wanda yake dace da tafiya na Hilal Committee a nan Ghana 14 kenan. Watan Muharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya zo daidai da 30 ga watan Jun, miladiya 2026. To, alhamdulillah, ba mu gushe ba muna a cikin littafi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, littafi mai suna Diwanul Wasa'il Mutaqabbala, Al-Wasa'il Mutaqabbala fi madhin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda aka fi saninsa da Ishiriniya na Alfazazi. Alhamdulillah, muna a cikin harful ba'i. A wancan sati karatunmu mun saya a inda malam yake yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: lahu khuluqun azbun wa birrun wa wuslatun wa sabrun ala jahalil jahuli wa muhlatun wa wajhun kama lahat min albadri jumlatun bahiyun mahibun lam tu'ayinhu muqlatun minan nasi illa shaffaha ar-ru'bu wal hubbu. To a yau za mu tashi akan inda yake farawa da cewa ala inna maulahu arada istina'ahu. Na'am, kamar yadda muke karantawa muna rerawa, malam yana cewa: Ala inna maulahu arada istina'ahu, fahassana minhu khalqahu wa tiba'ahu, wa azhara minhu dinahu wa asha'ahu, بليغ إذا استعصى اللسان أطاعه، لسان بقول الحق منطلق رطب. صلى الله عليه وسلم. Malam yana cewa ala, wannan littambe tana zuwa ne domin falkarwa. Ma'ana, in kana barci ne, ya kai dan uwana, ala, ka falka ka ji, ga wata magana mai muhimmanci zan gaya maka. Ala, ka falka ka ji, inna maulahu, lalle ne maulahu, majibincin lamarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wane ne majibincin lamarinsa? Shine Allah. Akan haka sai ka ce ala, ka falka ka ji, inna maulahu, lalle ne ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aradastina'ahu, ubangijinsa arada, ya yi nufin istina'ahu, bi ma'ana zabansa, istifa'ahu, istina'ahu, kamar istifa'ahu, zabansa. Allah yana faɗa a Alƙur'ani ya ce wastana'tuka li nafsi. Istina'an nan, wastana'tuka li nafsi, kuma na zaɓe ka li nafsi. To malam ya ce lalle ka falka ka ji, ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aradastina'ahu, ya yi nufin zaɓen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya zamo ya fi kowa. Haka Allah ya yi nufi. Dama innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah shine wanda in ya nufi abu sai ya ce abin ya kasance, shai ya kasance. Allah shine qadirun, shine muridu. To Allah nan arada, ya yi nufin istina'ahu, zaɓen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahassana minhu khalqahu. Fahassana, sai Allah ya kyautata khalqahu, halittan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamo a wurin kyawun halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi kowa kyau. Allah da ya yi nufin ya zabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fahassana khalqahu, sai Allah hassana, ya kyautata khalqahu, halittansa, bi ma'ana halittan Annabi, minhu. Minhu ga yana da fassara kamar haka: ka ce minhu daga ai min fadlihi, daga falalan shi Allah. Allah ya kyautata halittan Annabi minhu, daga falalansa, ai daga falalan shi Allah, ba ainihin da ainihin wani abu ba. Haka kuma kana iya cewa da Allah arada, ya yi nufin istina'ahu, zaɓen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fahassana khalqahu minhu, sai Allah ya kyautata halittan Annabi kawai, wa tiba'ahu, da kuma tabi'unsa. Allah ya kyautata halittansa, a wurin halitta Annabi ya fi kowa. Wa tiba'ahu, Allah ya kyautata tabi'unsa, a wurin tabi'u babu mai tabi'u kamar na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah shine ya ga dama ya yi haka domin ya nuna mana Annabin nan zababbe ne. Malam ya ce wa azhara minhu dinahu, kuma da Allah ya yi nufin ya zabi annabi ya zamo ya fi kowa, wa azhara, sai Allah ya bayyanar da dinahu, addinin shi annabi sallallahu alaihi wasallam, minhu, daga falalan shi Allah. Sa'an nan kaga dama ka ce wa azhara, sai Allah ya bayyana dinahu, addinin shi Allah, ya bayyana addinin nan, wa asha'ahu, ya wasar da addinin nan ya shiga duniya, minhu, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ta wasitan annabi. Annabi ne ya zo ya bayyana addinin nan na Allah, kuma ya wasa addini ya shiga duniya baki ɗaya. Dama Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi. To kaga wa azhara minhu kenan dinahu wa asha'ahu, sai Allah ya bayyana addininsa shi Allah, wa sha'ahu, kuma ya wasar da addinin nan ta shiga ko'ina, minhu, daga me? Daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko Allah ya bayyanar da addinin annabi sallallahu alaihi wasallam minhu, daga falalan shi Allah, wa asha'ahu, kuma ya wasar da addinin nan na annabi ta shiga duniya. Baligun, annabi sallallahu alaihi wasallam mai fasaha ne a wurin magana. Duk fasahanka baka kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iya magana ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam baligun, mai fasaha ne, yana da balaga na magana. Da ya yi magana, maganan nan yana shiga zuciya, maganan nan yana kama hankali. Saboda me? Saboda yana cike da me? Da alkhairai, yana cike da fasaha. Sai ya ce izasta asal lisanu, izasta asa lisanu, iza a yayin da, nan ma yana da fassara iri biyu. Izasta asal lisanu, izan al-lisanu harshe, harshe na masu fasaha, ista'asa ya saba musu. Yayin da harshe na wani mutum wanda yake gani yana da fasaha, ya iya magana, a yayin da harshensa ya saba masa. Menene sabawan harshe? Ya nemi magana yana son yayi ta gagara, sai ka ji yana eh eh eh. Mutum mai fasaha, amma yadda zai ajiye maganan ta gagara, sai kaga ya talajjalaju, harshen nan yana mai, harshen nan yana iniya, yana inda inda, yana eh eh, ya'ani ya'ani, ya rasa ya zai ajiye. To harshe ta saba mishi, harshe ta saba mishi. A yayin da istasan lisanu, harshe ya saba ma ma'abucin harshen, to shi annabi a yayin ne a ta'ahu lisanun, har lisanun, harshe, muntalikun, wanda yake sakakke, ba wani inda inda, ratubu, kuma danye, mai tsara magana, yana tafiya tiryan tiryan, magana na tafiya babu wani shakku, babu wani kakkafewa, babu wani inda inda. To a lokacin harshen annabi yake masa ata'ahu, yake masa biyayya, bi kaulil haqqi, da fadan gaskiya. Ya rinka fadan gaskiya, kuma maganan da yake faɗin kuma ba karya a ciki, gaskiya ne.
yake faɗi, kuma gashi harshen na tafiya tiryan tiryan, babu wani inda inda, domin harshen nan muntalikun, sakakken harshe ne, ratibu kuma danye ne da magana wanda yake cike da fasaha. Yayin da harshen wani ya saba masa, ya nemi ya yi fasaha, ya ajiye magana yanda yake so, amma ta gagara, to Annabi shi lokacin harshensa take masa biyayya. Wannan na farko kenan. Na biyu, ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baligun, mai fasaha ne. Izasta'asal lisanu, izan al-lisanu a nan she ya zamo an sake al-lisanu, ana nufi da shi sahibul lisani, ma'abuci harshe, mutum wanda yake gani yana da fasaha, ya iya magana, yana cike da balaga. Yayin da wanga mutum shine al-lisanu, wato mutum mai fasaha wanda yake da harshe mai fasaha, ya iya magana, ya iya ainihin tsara zance. To yayin da wannan mutum al-lisanu, ai zullisani, ma'abuci harshe mai fasaha, yayin da yake ganin wai shi mai fasaha ne, shi mai balaga ne, sai ya rudu da fasahansa da balagansa, yana ganin shi ya iya magana, yana da ilimi, yana cike da balaga, she ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin ne a ta'ahu lisanun, a wannan lokaci lisanun, wani ma'abuci harshe mai fasaha, muntalikun, wanda harshensa yake sakakke ne a wurin magana, ratibu, danye, a ta'ahu, a lokacin yake yi ma Annabi biyayya bi qaulil haqqi, da fadan gaskiya. Shine meye gaskiyan? Ita ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana, a yayin da mutum ya rudu da fasahan shi, yana ganin shi yana da fasaha, yana da balaga, ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza, she ya bari fasahan shi ya rude shi, ista'asa, she ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ganin ni da fasaha na da balaga na in bi Muhammadu. To a yayin da ya saba ma Annabi, wannan lokaci she kaga wanda ya fi shi fasaha, ya fi shi balaga, ya fi shi komai na ilimi, shi ne lisanun, ai sahibu lisanin. Lokacin ma abuci harshe, muntalikun, sakakken harshe, ratbu, danye, a ta'ahu, zai yi ma Annabi biyayya bi qaulil haqqi, da me? Da fadan la ilaha illallah, fadan gaskiya. In kana ganin kai kana da fasaha, kana da balaga, she ka rudu da shi yasa ka bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka saba ma Annabi, to a lokacin she ka ga wanda ya fi ka fasahan nan, shi ya mika wuya ga Annabi, yayi ma Annabi biyayya da fadan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Misali shine, in kai ka rudu kana ganin kana da ilimi, ka kai matsayin kai doktor ne, she ka ki Annabi sallallahu alaihi wasallam wai don iliminka, Ka rudu da abin da ka samu na ilimi. Ko kai doktor, kai ina doktor, in bi Annabi. Lokacin za ka ga profesa ya sallama ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi ma Annabi biyayya. Kai ma ka san profesa ya fi ka. Wanda ya fi ka fasaha, she ya mika wuya ya yi ma Annabi biyayya bi kaulil haqqi, da fadan gaskiya. To yanzu kai me zaka ce? Kana takaman ilimi ne. To gashi wanda ya fi ka ya mika wuya ga Annabi, ya yi ma Annabi biyayya, ya tabbatar da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda kai ma ka san nashi halshin ya fi naka fasaha. Nashi halshin muntalikun ne, sakakke ne, ratibun, danye. To ashe kai kaya aikin banza kenan, tun daga wanda ya fika ya bi Annabi. To haka yake tafiya a rayuwa. Duk wani abin da mutum ka samu, she ka rudu da shi, yasa ka ajiye soyayyan Annabi gefe, she kaga wanda ya fika, abin da kake takaman nan, wanda ya fika, she kaga ya mika wuya. Wala Allah malamin malamin kama ya mika wuya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kare cikin soyayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe kai kai aikin banza kenan. Idza sta'asal lisanu ata'ahu lisanun bi qawli al-haqqi muntaliqu radbu. Wanga fassara guda biyu duka tana ɗauka. Shi malam ya ci gaba da cewa lahu fi iqtiyadil khalqi bil haqqi manza'u, walillahi indal amri yazubu mafza'u, wa fi kulli khatbi da'uhu yuta waqa'u, bayanun lahu fi naf'i wad-durri mawqi'u, عليه تهل السلم أو تقاد الحرب صلى الله عليه وسلم. Malam ya ce lahu manza'un. Lahu ga jaruwa majrur ne, shine habaru muqaddam, mubtadan shine manza'u. Don maluman nahu suna cewa wa akhbaru bi zarfin aw bi harfi jarrin nawina ma'ana ka'inin aw istaqar. In kaga malumma sun saki, sun ba da labarin mubtada ya zamo har jarun wa majrurun ko ya zamo zarf, to anan ana kaddara mishi ma'anan ka'inu ko istaqarra. Akan haka faɗin shi lahu manza'un, ka ce manza'un ka'inun lahu, manza'un ka'inun lahu. Menene manza'un? Ra'ayun, ra'ayi. Manzan Allah ra'ayi mai kyau ya tabbata lahu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau manza'un ma'akhazun, marika. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da marika fi iqtiyadil khaliqi, a cikin iqtiyad, jagorancin alkhalqi, halitta, ya kora su bil haqqi, da gaskiya zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jagorancin halitta da yake yi zuwa ga Allah yana da ra'ayi kyakkyawa a cikin wannan. Menene ra'ayi? Ko yana da marika mai ƙarfi a cikin jagorancin halitta da yake yi zuwa ga Allah. Menene wannan marikan? Menene wannan ra'ayin? Shine mai fatan shi su samu rabo a gobe kiyama, su shirya. Shiriyan halitta ya dame shi, shiriyan halitta ya dame shi. Sai sa duk wani abin da zaka ga Annabi yana ta faman ya ja ka zuwa ga me? Zuwa ga ka gane duk amfanin yana komawa zuwa gare ka ne.
Amma wai in ka gane abin da manzon Allah yake janka zuwa gare shi shine me? Kadaita Allah da bauta masa. Wai amfanin zuwa koma ga annabi ne? A'a, faman shi shine ka samu rabo. Saboda shi annabi dama Allah ya gaya mana, azizun alaihim ma anittum harisun alaikum, mai kwadayin alkhairi ne gare ku, kullum fatan shi ku samu alkhairi, fatan shi ku rabauta, fatan shi ku shirya. Shi sa lahu manza'un, manzan Allah yana da ra'ayi, manzan Allah yana da marika, manzan Allah yana da himma madaukakiya fiktiyadil khalqi, a cikin jagorancin halitta, bil haqqi, da gaskiya, zuwa ga me? Zuwa ga shiriya. Walillahi inda al'amri yahzubu mafza'u. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lahu mafza'u, manzan Allah yana da mafza'u, mafaka, mafaka, wurin fakewa, lillahi, ga Allah. A wani lokaci? Inda al'amri yahzubu, a yayin da al'amuri, lamari, yahzubu, ya sananta, ay yashtaddu, yayin da lamari yahzubu, ya sananta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lahu mafza'u, yana da mafaka, lillahi, ga Allah. Da lamari ya sananta gare shi, sai ya koma zuwa ga Allah. Shine me yake gaya mana cikin hadisi, ya zo cewa kana sallallahu alaihi wasallam iza hazabahu amrun badara ila salati. Manzo Allah sallallahu ya kasance idan wani lamari ya sananta gare shi, sai ya gaugawa zuwa ga sallah. Da ya je ya yi sallah kuma, sai kaga ya samu mafita, ya samu yayewa, ya samu kwanciyar hankali. Har ya kai yana cewa wa ju'ilat qurratu aini fi salat, an sanya mini sanyin idanuna a cikin sallah. Akan haka manzon Allah lahu mafza'u, yana da mafaka, lillahi, ga Allah, inda al'amri yahzubu, a gun lamari da yahzubu, ya sananta. Akan haka wa fi kulli khatbin da'uhu yutawaqqa'u. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har wa yau, manzon Allah lahu mafza'u, yana da mafaka, fi kulli khatbin, a cikin dukkanin khatbu. In an ce khatbu, lamari wanda yake mai girma, amrun azimun, amrun azimun. Manzon Allah yana da mafaka, lillahi, ga Allah, fi kulli khatbin, a cikin dukkanin lamari mai girma, yutawaqqa'u da'uhu, wanda yutawaqqa'u, ake jimamin, da'uhu, cutansa. Yutawaqqa'u da'uhu, duk wani lamari wanda ake ganin cutansa, lamarin nan in ya faru akwai cuta a ciki da zai cutar da bayin Allah, to manzon Allah yana da mafaka a ciki. Shi zai gwada lamarin nan da zai zo, wanda ake ganin in ya zo zai cutar da halitta, to ga mafita, ga mafita, ga mafita, ga mafita. Ya zo ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Ai ya zo cikin hadisai da dama, kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in ƙarshen zamani ya kai, Kaza zai bayyana, kaza zai bayyana. A lokacin da ka samu kanka a cikin wanga hali, ga yanda za ka yi ka kuɓuta, ga yanda za ka yi ka kuɓuta. Wanga duka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin duk wani lamarin mai girma wanda yutawaqqa'u da'uhu, ake ganin zuwan cuta daga cikin wannan abin iya faru, akwai cuta a ciki, to manzon Allah lahu mafza'un, yana da mafaka, lillahi, ga Allah, fi kulli khatbin, a cikin dukkanin wani lamari wanda yutawaqqa'u da'uhu, ake gani akwai cuta a ciki da zai cutar da al'umma. Manzon Allah she ya ce bayanun lahu. Haka manzon Allah lahu bayanun, yana da bayani, mawqi'u, kuma bayanin nan wanda yake mawqi'u, yana da ma'abka, yana shiga a zukatan halitta, fin naf'i, a cikin amfanin duk wani abin da zai faru, wa durri, da cutan wannan abin nan. Manzon Allah ya nuna muku abu kaza in ya zo, to ga amfani da ke ciki, ga cuta da ke ciki. Wanda ya kiyaye kaza, ya kiyaye kaza, to ya kuɓuta. Wanda kuma ya bai kiyaye ba, to shine wanda zai afka a cikin wannan musiba, shine wannan musiba za ta cutar da shi. Wanga duka manzon Allah yana da bayani a cikin haka, cikin amfani na wannan abin ga mu'minai, sa'an nan da cuta da ke ciki ga kafirai. Ke malam ya ce alaihi tuhallu salmu, alaihi, akan bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi, akan wannan bayanin sannan tuhallu salmu, ake warware zaman lafiya, ake warware zaman lafiya. In ana ganin ka yanzu dai bari a zauna lafiya da wa'yan ga jama'an ga, ana ganin a to in an zauna da lafiya haka da su shi ya fi kaza. Lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanar da shi a zauna lafiya da su nan ba alheri ba ne, akwai cuta a ciki. Sai manzan Allah ya yi bayani. Cikin bayanin da manzan Allah zai lokaci sai kaga an tashi, sahabbai an zabura, a to shi kar mu yadda. Au tuqadul harbu, au ba au a nan ma'anan shi wa tuqadul harbu. Har wa yau alaihi, akan bayanin da manzan Allah zai yi a cikin lamari in ya zo, akan bayanin nan tuqadul harbu, ake kulla yaki. Ya ce su wani kaza fa, in kuka ƙyale su to sun yi barna, sun yi kaza, sun yi kaza. Shi sa wasu a to shi ne mu tashi mu tunkare su, shi a kulla yaki nan da nan. Saboda me? Ƙarshe kuma da an yi yaƙin nan, she kaga an samu nasara. Bayan nasarar shi su bai su fahimci a ashe da mun zauna da sun cutar da mu. To wannan duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi wanga bayani da hangen nisa a cikin duk wani lamari in zai faru. Shi malam ya ce ana fa bi wahayi lahi ayya inafati ala kulli zai zajirin wa kulli iya wa kaifa yujara باختراع خرافات بريء بشك صدر من كل آفات فلا لمام يعزى إليه ولا ذنب. صلى الله عليه وسلم. Malam ya ce anafa ai asharafa, manzan Allah ya ɗaukaka, ayya inafatin, matukan ɗaukaka.
Manzan Allah anafa ya ɗaukaka, ya dada ɗaukaka, ayya inafatin, matukan ɗaukaka, ya ɗaukaka bi wahayin lahi, ba'un ga sababiya, bi sababi wahayin lahi, da sababin wahayi da Allah ya yi masa na aike, ya aiko shi zuwa ga halitta baki ɗaya. Inna auhaina ilaika bi wahayillah, da sababin wahayi da Allah ya yi masa, sai manzo Allah ya ɗaukaka matukan ɗaukaka, daukakan da ba wanda ya samu. Ala kulli zai zajirin, manzo Allah anafa ya ɗaukaka ala akan kulli zizajirin, dukkanin wani mai sawata wa tsuntsaye, duk wani mai sawata wa tsuntsaye. Wai jahiliya suna da abin da suke yi, in mutum yana bukatan tafiya, zai yi tafiya, wai yana so ya ga tafiyan nan da zai yi akwai alkhairi ciki ko ba alkhairi. Da ya fito sai ya je ya samu ice da tsuntsaye ke kai, shi sawata musu. Da ya firgitar da tsuntsaye suka tashi, in sun bi dama, shi ce a to tafiyan nan akwai sa'a. In sun bi hagu, shi ce kai tafiyan ga babu sa'a ciki, ba alkhairi, shi ya koma. To kaga wanga duka ai ba daga Allah ba ne, wanga duka shiririta ne. To dukkan wanda yake zizajirin, ma'abuci sawata wa tsuntsaye, wai ya gani akwai sa'idi ko ba sa'idi, tafiyan da bukatan abin ga da zai yake nufin yi akwai alkhairi ko ba alkhairi, iya zo ya sawata wa tsuntsaye, in sun bi dama sai ya ce a to akwai dace cikin wanga lamari, in tafiya ne akwai alkhairi cikin tafiyan ga. Iya sawata wa tsuntsaye suka tashi, in suka bi hagu, sai ya ce a wanga tafiya ba nasara, wanga bukatan ga ba alkhairi ciki, sai kaga ya daina. To wannan manzan Allah shi da sababin wahayi da Allah ya yi masa, anafa ya ɗaukaka akan kulli zizajirin, dukkan wani ma'aboci sawatawa tsuntsaye, wa kulli iyafatin, da dukkan wani boka, boka iyafa kenan. Duk wani mai bokanci, wai ya tsaya yana ganin abu kaza, yana kaza, yana gwada wasu abubuwa, ana ganin kamar wai a wani ai yana gani wo ya faɗi kaza kaza. To wa annabi ya ɗaukaka a kansa. Abinda Allah ya yi wa aikensa zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba kariya ba ne. Alqur'ani wahayi ne daga Allah, amma suna su ai shiririta ne, shiririta ne, ba su kan katari. In kaga me shi yayi ma ya dace, to yaki maimai ake masa, istidraji ne wannan. Annabi anafa ya ɗaukaka ala kulli zizajirin, akan dukkan wani mai sawata wa tsuntsaye akan bukatunsa, wa kulli iyafatin, da dukkan wani boka. Wa kaifa yujara bi ikhtira'i khurafatin bari'un. Bari'un ga shine na'ibul fa'il na yujara. Yujaran nan mabniyu ne lil majhul. Yace wa kaifa, to ta kaka yujara za a kwatanta bari'un, wanda ya kuɓuta, min kulli afatin, daga dukkanin aibi, wanda ya kuɓuta daga dukkanin wani aibi, bi shakki sadiri, ai bi sababi shakki sadiri, da sababin tsaga kirjinsa da mala'ika Jibrilu, Allah ya bar mala'ika Jibrilu ya yi. Ta kaka za yujara bari'un, ta kaka za a kwatanta bari'un, annabi wanda yake kubutacce, min kulli afatin, daga dukkanin aibi, bi shakki sadiri, da sababin tsaga kirjinsa da aka yi, ta kaka wai za a kwatanta Wahayi da ya zo da shi da ababen da yake fada, Alƙur'ani da wasunsu, da ainihin mu'ujizozi da aka taimake shi da su, ta kaka za a kwatanta wanga duka bikhtira'i, da kirkire-kirkiren ƙarya na khurafa? Khurafa sunan wani mutum ne, wani mutum ne daga wata kabila Azara. Aljanu suka sace shi a jahiliya, suka tafi da shi, ya zauna wurinsu zamani mai tsawo yana wurin aljanai. Ana nan rana ɗaya she suka dawo da shi cikin mutane. Akan haka she iya yi, she a zo a tattaru, she na ba mutane labarin abin da ya gani cikin aljanu na mamakai, she na ba su labari: na ga kaza, na ga kaza, ai ana kaza, na ga kaza, na ga kaza. Shi she ya zama mutane suna cewa hadisu khurafa, zancen nan na khurafa, firan nan na khurafa. To ya ce to shi yasa za ka ga in wanda ya magana ya ce wanga duka khurafat ne. Khurafat wato zantukoki ne irin na khurafa, sunan mutum ne khurafa. To ta kaka wai za a kwatanta wahayi da Allah ya yi ma annabi wanda ya kuɓuta ga barin dukkanin aibi bihtira'i, da kirkire-kirkiren nan na karya, karyan nan na khurafa? Ya za a hada shi da ba a hada ba yi ko kadan, ba za a hada ba. Wannan shi nashi ƙarya ne, na annabi kuwa iya gaskiyan kenan, sallallahu alaihi wasallam. Shi malai ya ce fala lamamun yu'za ilaihi wala dhanbu. Malai ya ce fala lamamun, in an ce lamamun, ƙananan zunubai su ake kira lamam, lamamun ƙananan zunubai, zanbu kuma manyan zunubai. Don haka fala lamamun, babu wani ƙananan zunubai, yu'za, da za a dangana shi, ilaihi, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wala zanbun wa balle ka ce balle ma babban zunubi. Wani kana lamamun, babu wani ƙananan zunubai, yu'uza ayyun sabu, da za a danganta shi ilaihi, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wala zambu, balle babban zunubi. Tana yiwuwa wani ya ce to ai inda kun ce babu wani ƙananan zunubai wala babba, to Allah ya ce liyaghfira lakallahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubinka da ma wanda ma ya jinkirta nan gaba ma in kai. Ta ce wannan ala takdirin, Allah ya magana akan kaddarawa, shine me? Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min zambika. Mukaddara ma da kayi wani zunubi ya gabata, Allah ya gafarta maka. Mukaddara ma akan takdiri da ma nan gaba kayi wani zunubi, Allah ya ce ya yafe maka, sallallahu alaihi wasallam. Sai sa fala lamamun, babu wani ƙaramin zunubi, yu'za, da za a danganta shi ga annabi, wala zanbu, balle babban zunubi. To mu ƙara ɗaya ya so sai mu saya wurin. Shi malam ya ce mana la ashraqat dunya bi nuri bayani ala hafi ala ma fatani min iyani yuhaddithu minhu an ulumi janami basirun bi sirril ghaibi qabla iyanihi lahu yaqrubu al-marma wa tartafi'u al-hujub. Wani nusa ya zo lahu yuqrabu kan mabniyu ala ma lam yusamma fa'iluhu, kaka ce mabniyu lil majhul. Anan Ba cewa mabniyul majhul. Malamai suna cewa, bayin Allah suna cewa cikin komai akwai ladabi, har a cikin li'irabi. Ai kaga a karatunmu, cikin karatunmu can na ce mabniyul lil majhul, amma nan lahu yukrabul marma, ana kusantar da almarma, abin nema ga annabi. Duk wani abin da yake nema ana kusantar da shi ne gare shi. Shi da yake cewa a baya buƙata. To wa ke kusantar? Wane ne fa'ilin? Allah. To shi yasa aka ce yuqrabul marma. Za ka yi lirabi, ba ka ce yuqrabu, ka ce fi'ili ne mudari'i mabniun lil majhul. In ka ce mabniun lil majhul, ka gwada kaman Allah ba san majhulun ne. Subhanallah. Shi yasa shi ka ce mabniyun ala ma lam yusamma fa'ilu, an gine shi ne akan fi'ilin da ba ambata fa'ilin ba. Saboda a nahau ana gina fi'ili akan wannan saboda me? Saboda ba a san fa'ilin ba. Ana gina shi akan wanga sigan saboda me? Fa'ilin yayi shura, kowa ya san shi. Shi yasa ba she kuma an ambata. Kamar yadda Qur'ani ya ce khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum raunanne. Kowa ya san wane ne mahalicci. Shi yasa khuliqa, shi ka ce fi'il madi mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu. In ka ce mabniyun lil majhul, wai ka ce wai an gina shi saboda ba san waye wane ne fa'ilin ba. Subhanallah. Malam ya ce la wallahi, rantsuwa ne. Ya ce wallahi na rantse da Allah, a duniya, duniya baki ɗaya, asharakat, ta haskaka ne, binuri bayanihi, da hasken nan na bayanin annabi, shine alkur'ani. Duniya ta haskaka ne da hasken alkur'ani na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce alahafi, a an ga ya ne nida'i ne, yana daga cikin harufa da ake nida'i da su. Maluma suna cewa wa nadi man tad'u biya aw bi aya aw hamzatin aw ai wa in shi'ita haya. In za ka yi kira a cikin Larabci, yana daga cikin waƙa kira wanda za ka kira, ka ce ya Zaidu, aya Zaidu, ai Zaidu, a Zaidu, haya Zaidu. To a alin yana ciki, shi yasa ba istifhami ba ne. Alahafi, ay ya lahafi, ya baki, sananin bakin ciki na. Malam ya ce yana sananin bakin ciki, yana matukan bakin ciki. Alama fatani, ya sananin bakin ciki na, ala akan ma fatani, abin da ya tsere mini, mini iyanihi, na daga ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da idanuna. Ka zo duniya baka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba a falke, baka gan shi kuma ma a cikin bacci ba. Wannan malam ya ce a ya sananin bakin ciki na. Rashin ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, ai wannan abin bakin ciki ne, kuma ban samu na je ziyara na ga kabarinsa inda gashi yake kwance ba. Malam ya ce a ya sananin bakin ciki na akan wannan. Ina kaunan Allah ya bani dama, da yake ban gan shi da idanu ba, in samu in je in ga raudan shi. Allah ya yi mamu duka dalili. Yuhaddisu minhu an ulumi jananihi basirun. Annabi sallallahu alaihi wasallam basirun, mai gani ne, bi sirril gaibi, da sirri na gaibu, abin da ya faku manzo Allah yana gani, kabla kiyanihi, gabanin kasancewan wannan abin. To annabi mai gani da sirri na gaibu gabanin kasancewansa, yuhaddisu, Yana ba da labari an ulumi janani minhu, daga gare shi, shi annabi, ko ka ce minhu daga Allah, an ulumi jananihi, daga ulum sannai na jananihi, zuciyarsa. Manzan Allah wanda yake basirun, mai gani da sirri na gaibu, kabla kiyanihi, gabanin kasancewan shi, yana iya kallon mutum ya bashi labarin abin da ke zuciyarsa. Ai ya tabbata ko cikin arba'un hadis, kaga hadisin da ya zo, bawan Allah ya zo wurin annabi tambaya, annabi tun bai yi magana ba, annabi ce ji ita tas'alu anil birri, abin da ya kawo ka, ka zo ka yi tambaya game da nagarta ko to nagarta shi ne kaza kaza. Wai annabi bai bashi labarin abin da ke zuciyarsa ba? Ya ba da labarai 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 na gaibu. Sai sa mutum ya ce maka annabi bai san gaibu ba, sai ya shiru, ya yi ridda ƙwarai. Saboda me? Gashi a Alkur'ani Allah ya ba annabi labaran wasu ababen da suke gaibu ne. Kaji har ya ce tilka min anba'il gaibi nuhi ha ilaika. Kaga wancanan ka ababen da muka koron ka yana cikin labaran gaibu da muka yi wahayinta gare ka, muka sanar da kai. To yanzu wannan gaibun da Allah ya ce ya sanar da shi, she kuma yanzu ka ce bai sani ba. Kai ka kore ka ce bai san gaibu ba. A'a, abin da za ka ce ba dukan gaibu annabi ya sani ba. Ka faɗi wannan shine asalanmu. Amma ka ce annabi bai san gaibu ba, a'a. Alhalin Allah ya ce tilka min anba'il, min ga tab'id, wannan da kaɗan daga cikin labaran gaibu kenan muka sanar da kai. She ka ce kuma bai sani ba. Wani wuri ya ce zalika min anba'il gaibi nuhi. To ai wannan gaibun da Allah ya sanar da shi, ai yanzu ya sani kenan. Yanzu wurin shi kuma gaibu ne wannan abin, amma mu wurin mu gaibu ne. Ka gani? Sai sa mutum ya ce annabi bai san gaibu ba, Allah shi ne masanin. Eh, Allah ne masanin gaibu.
Malam, na da tambaya.
Na.
Aljanna gaibu ne ko ba gaibu?
A'a, ai shi kenan, aljanna gaibu ne. Babban gaibu shine Allah. Babban gaibu shine Allah. Annabi bai san Allah ba?
Ya san shi.
A to me kuma ya tsara? Eh, ka gani, annabi bai san gaibu ba, Allah shine masanin gaibu. Abin da ya kamata mu gane, eh haka ne. Wai Allah ya ce kul la ya'lamu man fis samawati wal ardil gaiba illa Allah. Eh haka ne, haka ne. Halittu da ke sama da kasa duka ba wanda ya san gaibu illa Allah, fa shi Allah. Allah shine alimul gaibi, masanin gaibu. Shine masanin gaibu. To she ya ga dama daga cikin gaibun da ya sanin nan, she ya sanar da wani wani abu daga ciki. To yanzu shi wannan da Allah ya sanar da shi wani abu, she kace kuma bai sani ba. Ya san wannan wanda Allah ya sanar da shi. Yanzu misali cewa Allah shine masanin gaibu, eh haka ne. Yanzu wake da ilimi ba Allah ba? Akwai wani mai ilimi? Eh, wallahu ya'lam wa antum la ta'lamuna. Ba wani mai ilimi shi Allah. To she Allah ya ga dama, she ya sanar da wani daga cikin bayin shi wani abu na ilimi, she har ya kai muna ce mishi alimu, wanga alimun ne, wanga masani ne, wanga malami ne. A'a, she ka ce a'a, ba wani malami, ba wani wanda ke da ilimi, Allah shine ke da ilimi. A'a, to ai Allah da ke da shin da ya sani, shi ya sanar da shi wanda ya sanar da shi. Haka ne, Allah shi ne masanin gaibu, eh haka ne, shi ne kuma ke sanar da wanda ya ga dama. Shi yasa za ka ji wani wuri Allah yana cewa wai.
Ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi walakin yajtabi min rusulihi man yasha. Allah baya sin kayar da ku gaibu, sai dai Allah yana zaba daga cikin manzanninsa wanda shi ya ga dama yayi me ya sanar da shi wani gaibu. To Allah ya ce wai yana zaba daga cikin manzannin shi wanda ya ga dama. Manzannin nan duka kuma zababbu ne. To cikin su kuma shi Allah ya ce zai zabi. Kai a ganin ka wake na Allah zai zabi? To yanzu kuma sai ka ce wai annabi bai san gaibu ba, kaza kaza. Ga alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi ahadan, sai ce illa man irtada mi rasuli. Illa man irtada mi rasuli, wanda Allah ya yarda da shi cikin manzannai, ba sai ya sanar da shi wani abu daga cikin gaibu ba. Wannan wanda Allah ya sanar da shi nan ya sani, amma ba dukan gaibu ya sani ba. Akan haka annabi basirun, mai gani ne, bi sirril ghaibi, da sirri na gaibu, kabla kiyanihi, gabanin kiyanihi, kasancewansa. Annabi bai ba mu labaran abin da zai faru ƙarshen zamani ba. Kai cikin hadisi annabi ya ce ma ra'aytul khaira wa sharra kal yawmi suwirat lil aljannatu wan naru hatta ra'aytuha duna al ha'id. Wata rana ce ban taba ganin wani alkhairi da sharri kamar yau ba. An suranta mini aljanna da wuta har na ga duk wani abin da ke gudana a ciki, ba wani shamaki. Akan haka annabi sallallahu alaihi wasallam basirun, mai gani, bi sirril ghaibi, da sirri na gaibu, kabla kiyani, gabanin kasancewansa. Yuhaddisu minhu an ulumi jananihi, yana ba da labari minhu, daga gare shi, an ulumi, daga sannai na jananihi, zuciyarsa. Ko ka ce annabi yana ba mutum labari an game da ulumi jananihi, abinda yake a cikin zuciyar mai shi, wanda shi mai shi ya sani yana zuciyarsa, amma banda Allah ba wanda ya sani. To annabi Allah ya sanar da shi wani abin da ke cikin zuciyar wani, ya ba shi labari. Lahu yuqrabul marma, yuqrabu, ana kusantar da almarma, ai almuntaha, matuka, ko ka ce abin nema. Duk wani abin nema ana kusantar da shi ga annabi. Wa turtafa'ul hujubu, kuma ana ɗauke alhujubu, hijabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Hijabi da ke sare mutum ga barin ganin gaibun nan, shi annabi an ɗauke masa ayi. An kusantar mishi da me? Almarma, abin da yake matuƙa na sani, an kusanta shi gare shi. Gashi dai na nisa, to Allah ya kusanta shi gare shi, yana kan mishi kashafi ya ga Lauhil Mahfuz da duk abin da ke ciki. Sa'annan ka tafiyar da shi akan almarma, abin nema. Duk wani abin da mutum ke neman ya sani, an kusantar da sanin shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa turtafa'ul hujubu, kuma an ɗauke hijabi da ke hana mutum ya ga me? Ya ga gaibu, an ɗauke shi ga annabi. Yasa manzon Allah masani ne na ba'adin gaibu. Allah ya ba mu albarkacinsa. Nan za mu tsaya, in Allah ya kai mu sati mai zuwa mun zo sai mu tashi fa'a azim bi rifdin minhu kad saba urfuhu wa akrim bi zikrin minhu kad taba arfuhu basiratuhu fil amri yushkilu sarfuhu basiratu ma'sumin idza nama tarfuhu falil qalbi tarfun la yanamu lahu hudbu. Allah ba mu albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raya mu akan soyayyar annabi, ya kashe mu akan soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tada mu a kiyama a cikin tutan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatunmu zahiran wa batinan. Nan za mu saya inda muka yi katari.
Ladan ya kai zuwa ga malummanmu da shehunanmu, wa khasatan Shehu Muzaimul Harkatu Tijaniya, Allah ya kara masa lafiya da yawancin rai. Inda muka kuskure kuma Allah ya gyara mana da harshen nan na mala'iku. Haza wa billahi tawfiq. To, gere. To, kuma mu ta ba da kuɗi kamar yadda ta saba, Hajiya Mannafiyu. Addu'a zuwa ga iyaye da kakanni da suka gabata, Allah ya ji kan lahirarsu, wa hasatan baba Alhaji Ibrahim Iro, Allah ya ƙara masa rahama, ita kuma Allah ya ƙara mata, ita kuma Allah ya ƙara mata lafiya da yawancin rai. Allah ya ƙara mata lafiya da yawancin rai, Allah ya biya bukatunmu.